Saboda haka Ƙur'ani yake ta jan hankalinmu akan magana. Ko a kiyama in za a yi magana, Ubangiji sai da ya ce sai an yi ta daidai. Yau mai ƙumun ruhu wal mala'ikatu saffan la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu, sai Allah ce wa qala sawaba, sai dai ya faɗi daidai. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce da mu, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana wacce take miƙaƙƙiya katartacciya. In kuka yi haka, yuslihi lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. In dai furcinka zai dinga zama daidai, to Allah zai dinga gyara maka al'amuranka kuma ya kankare ma zunubi. Amma in mutum ya zama mai katobara, da ya tashi zai faɗi kalma ko mai kyau ko mara kyau, ko ya zama annamimi, ya dinga jefa kalmomin za su dinga raba tsakanin masoya, ko ya dinga jefa shakku tsakanin mutane, ko ɗarɗar ko anya, to wannan ya gama lalacewa kuma zai cutu. A yau ɗinnan da nake magana, da Allah zai sa a buɗe mana dama mu tambayi waɗanda suke kabari gaba ɗayansu, in aka tambaye su me ya fi damun ku a cikin rayuwar barzahu, wallahi tallahi sai sun ce harshe. Duk wanda suke barzahu sun san harshe shi ya fi komai cutarsu. Kuma a nan mutum shi yake wa kansa wannan. Yanzu matsalolinmu waɗanda sirrin da harshe yake da shi, Annabi alaihi salamu sai yake cewa da mu, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Yana daga cikin kyakkyawan musuluncin mutum shine barinsa abinda ba zai amfane shi ba. To sai muke fassara shi da Hausa, wai barinsa abinda ba ruwansa. Ba barinsa abinda ba ruwansa bane, abinda ba zai amfane shi bane. Sai malamai suka ce, ƙwararru masana suka ce, idan mutum ya shigo guri kace masa wani daga ina kake, wannan kalmar sai ta cuce ka. Daga ina kake? Idan ya ce, in ya ƙi gaya maka daga inda ike, to ka yi sanadi ya yi wa musulmi wulakanci. Wulakanta musulmi haramun ne, ya ka cuce shi, ka cuci kanka. Idan kuma ya ƙi gaya maka, a idan kuma ya gaya maka a alhali baya son ka sani, to ka cuci musulmi. Idan kuma ya yi maka ƙarya, nan ma ka ja an aikata kaba'ira. Ko ka ga mutum ka ce wani ya naga kake ramewa, wannan kalmar sai ta cuce ka. Ko ga mutum ka ce wani na ga wani haske kake kana wata kiba, ka cuci kanka. Wannan kalmar sai ta cuce ka a duniya, sai ta cuce ka a lahira. Shi ne ma'anar min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kar ka kuskura ka dinga furta kalmomi akan abin da ba su dace ba. Akwai Harisata ibn Malik radiyallahu anhu, ba shi da lafiya. Annabi alaihi salam ya je duba shi. Da yana zuwa gidan sai ya ce, abshir abshir ya Ka'ab, Ka'ab ibn Harisa, abshir ya Ka'ab, albishirinka. Mahaifiyarsa tana kusa, sai ta tsammaci albishir da aljanna za a yi masa. Sai ta ce aljanna ka ta zo har gida ruwa ruwa. Sai Annabi alaihi salam ya ce, manil muta'alliya ala Allahi, wace ce take wa Allah katsalanda? Sai ce walidati ya Rasulallah, ai mahaifiyata ce. Sai ya ce, ya umma Ka'ab, ma yudriki la'alla Ka'aban qala ma la ya'nihi wa mana'a ma la yughnihi. Baki sani ba, wataƙila ɗanki ya furta kalmar da bata da amfani, sannan ya hana abin da ba zai wadatar da shi ba. Ma'anar wannan shine ya furta kalmar ko guda ɗaya ba a mahallinta ba. Wanda zai wannan ba za a yi masa albishir da aljanna yana da rai ba. Sannan wataƙila ya hana abin da ba zai wadatar da shi ba, shine wani ya zo neman taimako ya ce ina neman ₦5, yana da 10 ya ƙi bashi. Wannan 5 ɗin da ya ƙi bara ba za ta mai da shi ya zama Karuna ba. Annabi ce in yi wannan yana da wannan ba za a masa albashi da aljanna ba. Ya faɗakar da duniya ne akan cewa mu san abin da yake ba mu cikas ya shiga tsakaninmu da Allah subhanahu wataala, mu kasa samun jin kai. Saboda haka ina ƙara nana cewa a wannan gurin dafin da yake tattare da al'ummarmu na harshe ba shi da kwatankwaci. Al'ummarmu ta raina harshe, ta ɗauke shi ba shi da haɗari, amma Ubangiji da kansa yake mana linzami, yake ja mana gora a kansa. Nan ya ce da mu masu imani, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, ku ji tsoron Allah ku faɗi kalma wacce take daidai. In kun yi haka ga alƙawari guda biyu, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah zai kyautata ayyuka, komai ya gyara shi sani kankar zunubi. Sannan da izo Sai ba mu kissar manyan annabawa alaihi salatu wassalam, shine Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam, da ya aike su gurin Fir'auna, sai ce izhaba ila fir'auna innahu daga, ku tafi gurin Fir'auna yayi jabberanci, ya wuce gona da iri. Amma sai da Allah ya ja hankalin sai ce fa qula lahu qawlan layyina, in za ku yi masa magana ku yi masa magana wacce take mai taushi. Sai da Allah koya musu yadda za su ce la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha, wataƙila zai faɗaka kuma ya ji tsoron Allah. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala haka nan ma yake cewa da mu musulmi dai, wa qulu lin nasi husna, in kun tashi za ku yi magana da mutane ku yi magana wacce take mai kyau. Sannan ya ja hankalin matan Annabi alaihi salam ya ce la takhda'ana bil qawli fa yadma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa, in za ku faɗi magana ku faɗi wacce da dace da shari'a. To wannan Ubangiji yana ta jan hankalinmu ne saboda mu samu mu tsira. Wannan yana daga cikin shiryarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta rahama, wadda sai da ita ne za mu tsira. In ba mu kiyaye harshe ba, babu wanda zai tafi lahira da wani aiki ko makankantarsa. Nasallallahu salamatu wal afiyatu min zalik. Wannan da ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ya faɗi alkhairi, in babu ya ja bakinsa ya shiru. Saboda ka yi da mutane cin amana harshe ne, gulma cin amana harshe ne, annamimanci wato a ƙoƙarin raba masoya ƙiyayya ta shiga, wato shi ma cin amana harshe ne. Makalama ita ma cin amana harshe ce. Makalama wataƙila tsohuwar Hausa ce makalama, yara raba santa ba, shine sukan aure. In ana neman aure wani ya niki gari takanas ta Kano sai tafi wani gari ko wata unguwa ya je ya faɗi maganganu da zai ɓata auren, masu ba da auren su ji ba sa so, ya je ya gama faɗa ida ya gaman sake magadas aure ya lalace. Wannan ba ƙaramar kalma ba ce. Sannan raba zumunta shi ma ba ƙaramin abu ba ne, cin amana ce. Zagin mutane shi ma ba ƙaramin abu ne, cin amana harshe ne. Yi da mutane shi ma cin amana harshe ne. Faɗar ƙarya cin amana harshe ne. Saboda haka idan muna son zaman mu, wato ɗabi'ar mu da ta Annabi alaihi zama ɗaya, to sai mun safatu da wannan, mun kiyaye harshen mu.